Tunda shi ya tsaya kan dokarsa ya wuce wasa a ƙasar sai a bar talaka a ciki ya ta koke-koke a kafafen yaɗa labarai. Yau ga maciji ba a nuna jiha, akwai MD na Karota, Injiniya Faisal. Kafin mu ji tafi cikin shirin kai tsaye, mu ji ma me ya damu Karota, da me aka shigo, me ake so a yi. Shin wane ne Injiniya Faisal Mahmud Kabir? Ka san irin waɗannan gurare in an ce an ba wa mutum, musamman a ɓangaren lokacin siyasa, sai a duba a ce a'a, ai saboda kaza ne, saboda a ji ma wace gwagwarmaya aka yi, ilimin ma da yanzu karantarsu, a'a, an saka ƙwarya a gurbinta don al'ummar jihar Kano hankalin su ya kwanta, musamman abin da ya shafi Karota, ko a cikin minti 2 zuwa 1.
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rahmatika narju fala taqilna ila anfusina tarfata ayn. Aslina sha'nana kullu la ilaha illa anta. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala
Ko ba ɗauka malami na ɗauka kuma kan mu tafi fagen malamai.
da ya ba mu aran rai, ya ba mu lafiya, sannan ya ba mu iko muke gabatar da wannan zama a wannan gida na Radio Express mai albarka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabinmu Muhammadu da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda ya bi tafarkin shiryarsa har zuwa ranar tashin alƙiyama. To, da farko dai ni sunana Faisal Mahmud.
Injiniya, ƙara maka.
Shekara 47 da 8 da suka wuce aka haife ni. Na yi karatu a Magan Primary School, na yi Junior Secondary School a Sabuwar Ƙofa, na yi karatu a Government Technical College, na je Kano State Polytechnic School of Technology, inda na yi karatu a ɓangare daban-daban, kusan ɓangare guda biyu. Na yi karatu a kan mechanical engineering, abin da ya shafi harkar ƙere-ƙere, sannan na yi karatu a kan harkar ita kanta mota, automobile engineering. Sannan na je Jami'ar Bayero, nan kuma sai na yi karatu a fagen Turanci da ilimin addinin Musulunci.
Kuma dai.
Na yi babbar diploma ta gaba da digiri akan ci gaba na duniya, development studies. Na yi wata diploma da take ta gaba da digiri akan harkar hada-hadar kuɗi, amma ta fuskar tattalin arzikin addinin Musulunci. Na yi masters akan shi kansa Islamic banking and finance. Na yi karatun kwamfuta, HND kenan shi ma, a hukumar tsangayar harkar ilimin kwamfuta a nan Jami'ar Bayero, kuma a Jami'ar Ahmadu Bello University ta Zaria na masters akan gudanarwa na public administration kenan, gudanar da mulki. So da kwasa-kwasai dai haka wanda ake ɗan tattaɓawa, har yanzu dai ba a daina karatun ba, ana ɗan taɓawa jifa-jifa. Sannan kuma harkar abin nan, na yi sakataren ƙaramar hukumar Kumbotso har sau biyu. Na yi kantoman riƙo na wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso. Muƙamai na jam'iyya, na yi sakataren kuɗi, mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar NDP, National Democratic Party, shekarun baya can da yawa da suka wuce. A taƙaice dai, saboda lokaci, wannan shine ɗan kaɗan daga tarihin da kike so ki ji game da wane ne Injiniya Faisal Mahmud Kabir.
To ai daga ji an yi gwagwarmaya. To an taɓa siyasa ne? An riƙe muƙamai?
Sosai kuwa. Shine ai. Na yi sakataren ƙaramar hukuma wadda siyasa ce ta kai ni har karo biyu.
Yawwa, to ai shine. Amma ba taɓa yin takara ba ko?
Na yi takarar amma ba mu shiga zaɓe ba.
To okay.
Kuma na yi riƙon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. So wannan
To daga ji an yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske.
shine dai.
To kaga al'umma sun san ma da wa za a yi aiki a Karota.
Na'am.
Wanda kuma kanmu da muke 'yan jarida mun ƙaru ƙwarai da gaske da wannan tarihi naka.
Na'am.
Muna fatan Allah kuma sa albarka a ciki.
Amin.
A to MD, za mu so mu san a ta fari da ka shiga Karota, muna ta cikin muryoyinka a kafafen yaɗa labarai, ana ta koke-koke, ana kai maka kuka, kuma kuna ta bi kuna zagayawa kuna ga abubuwan da ake ciki.
Gaskiya ne.
Ya aka tsinci, wani hali aka fara tsintar Karota a daidai wannan lokaci da aka shiga ofis?
To.
An ga ƙalubale ko nasara ko kuma akasi ko kuma me dai ake ciki?
To da farko ina so in miƙa godiya ta musamman ga jagoranmu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya ta duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a sanadinsa ne, a sababinsa.
Muke wannan zama har na zama ka MD na Karota, domin da ba dan shi ba, wataƙila da babu Karota yanzu. Bisa kyakkyawan tunaninsa da hangen nesansa da damuwarsa da yanayin sufuri da hatsari da yake afkuwa a wancan lokaci a jihar Kano, ya kyakkyawan tunani ya ƙirƙiro wannan hukuma ta Karota. Shine ya ƙirƙiro ta domin ta yi maganin matsalar yawan hatsari da lalacewar sufuri da yake wakana a wancan lokaci a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi, a wancan lokaci mai girma gwamna na yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine kwamishina na ayyuka wanda ya gabatar da tsare-tsare da yadda ma aka kafa Karota. So muna godiya ga mai girma jagora, sannan muna godiya ta musamman ga shugabanmu, jagoranmu, gwamnanmu, gwamna mai farin jini, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ganin dacewa da aminci da yake kallo nawa cikin mutane dubannai, ya ɗauko ni ya ce in zo riƙe Karota. Wannan babban abin jin daɗi ne, kuma babban abin ai murna ne, kuma babban abin ai godiya ne. Yadda ya ɗauko mu ya ba mu wannan amana, Allah ya taimake mu ya sa mu sauke wannan amana da nauyi da ya ɗora mana. Wato in koma kan tambayar ki, hukumar Karota, kamar yadda kika sani, hukuma ce wacce aka kafa ta domin magance matsalolin sufuri, harkokin zirga-zirga a jihar Kano, da kuma ma samar da wata kafa don inganta haraji a wannan jihar Kano.
Kuɗaɗen shiga.
Kuɗaɗen shiga, wanda wannan su ne maƙasudin kafa ta. Kuma a wancan lokaci, lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamnan jihar Kano, kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kwamishinan ma'aikata ta aiki, wanda wannan Karota tana ƙarƙashin wannan ma'aikata tasa, kowa ya san irin gudunmuwar da Karota ta bayar a wancan lokaci, da kwarjininta da martabarta da mutuncinta, da kuma irin rawar da ta taka wajen magance wa'innan matsaloli da gyara wa'innan matsaloli. Amma daga bisani abubuwa suka lalace, suka taɓarɓare. Shigowar mu ofis, mun ga abubuwa da dama waɗanda ba haka muka so mu gansu ba, musamman a wannan hukuma ta Karota. Wannan abu yana da alaƙa da ita kanta martabar ma'aikatar. Muka ɗauko da su kansu ma'aikatan da suke aiki a Karotan, da kuma matsalolin da muke fuskanta yanzu, misali a tashoshinmu, da yanayin yadda tashoshi suke a halin da suke ciki a yanzu. In ka kalli yadda mai Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar wa'innan tashoshi, wa'innan matsaloli ne cunkus wanda sun taru sun yi yawa, wanda warware su sai dai a hankali. Kamar kuma yadda muka ɗauki hanya yanzu, da yardar Allah mun fara kamo bakin zaren wajen warware wannan matsaloli. Idan muka ɗauko matsalar harkar ita kanta, mu fara da tarbiyyar ma'aikata, ko kuma bari mu fara miki da ita kanta martabar Karota a cikin zukatan mutane. Za ki yarda da ni yanzu kimar Karota yadda take da lokacin da aka kafa ta da yanzu, kin san kimar ta ba iri ɗaya ba ce. Mutane yanzu ba su da yaƙini, ba su da ƙarfin gwiwa da yarda da aminci da ita wannan ma'aikata. In aka ce Karota, ana mata wata muguwar fassara ce, ma'aikata ce wacce kawai aikinta ta danna haƙƙin mutane, ko kuma ma'aikata ce wacce kawai bata da wani aiki sai karɓar dukiya a hannun mutane, ko ta dinga harassing, ma'ana ma'aikata ce ta da take ƙoƙarin mutane suke mata kallon mutane, tana musgunawa mutane. To wannan kimar ta Karotan ta zube a cikin zukatan mutane. To babban yaƙin, babban abin da yake da muhimmanci yanzu shine dawo da wannan da martabar Karotar a cikin zukatan mutane. Mutane, al'ummar jihar Kano su yarda da cewa Karotar nan gyara ta zo, Karotar nan doka ta zo ta tsayar, Karotar nan aikin da ta zo yi maslaha ta kawo al'umma. To wannan shine babban aiki wanda ya fi kowanne wahala, wanda kuma alhamdulillah, daidai gwargwado bisa farawar mu mun fara kawo samo bakin zaren yadda za mu tafi da wannan matsala da take fuskantar ita wannan ma'aikata Karota. Za ki yarda da ni cewa baƙi Da suke shigowa a jihar Kano su ci arziki a jihar Kano, su sai kaya a jihar Kano, su ɗibi kaya a jihar Kano, su yi sufuri a jihar Kano, su fita, kashi 50% sun daina shigowa. Duk wanda ka tambaya sai ya ce jami'an Karota sun hana su sukuni. Manya-manyan 'yan kasuwanmu sun zo mun zauna da su, sun gaya mana dalilan da yasa yana daga cikin matsalolin lalacewar tattalin arziki na wannan jihar Kano shine rashin shigowar baƙi. Kuma rashin shigowar baƙi, a yadda suke complain, suke mana kuka, yana da alaƙa da yadda Karota muke gabatar da ayyukanmu. Wannan kin ga shi ma matsala ce babba kamar yadda kika tambaya. Sannan ita kanta harkar ma'aikatan, ɗa'ar ma'aikata akwai rauni. Kashi 50% na ma'aikatan Karota ba sa zuwa aiki, saboda kawai ma'aikata ce wacce kowa yake ganin abu yayi abin da ya ga dama. Kuma shugabancin manya ba sa girmama ƙanana, ba sa girmama manya, saboda bambanci ko alaƙa ta siyasa ko wannan ɗan shafaffe da mai ne, saboda haka yana da mai gida, duk abin da ya ga dama zai yi. Saboda haka ga ka ka girme shi a shekarun aiki, ka girme shi a ƙwarewa, amma saboda yana da gata shikenan sai ya je yayi abin da ya ga dama, ba girmamawa. Wannan duk yana daga cikin matsalolin ma'aikata da muka fuskanta ko muke ƙoƙarin kawo gyara a kansa. Misali, harkar karɓe-karɓe shi ma yana daga cikin abubuwan da yake damun mu. Yawwa, an tura ka ka kama wanda yayi laifi, a kama shi a yi mishi hukuncin da doka ta tanada, amma sai ka kama, sai ka ɗan ya baka wani abu, sai ka sake shi ya tafiyarsa. Wani ma abun bai kai wani kaya abin nan da ya kamata a ce an kai goro an kai mari ba, amma sai ga an kama. Saboda haka mutane suna kallon wannan a matsayin hanyoyi ne da ake musguna musu, ake takura musu. Amma wannan ba yana nufin cewa fa mutane ba sa laifi ba, ana laifin sosai, kuma ana ɗaukar mataki na su al'umma da suke. Ina miki bayani ne akan matsalar da take ciki. Sannan harkar gudanarwar aikin shi kansa yanzu akwai matsaloli. Yanzu misali
Gudanarwa kamar administrative.
Kamar har yanzu misali bari in baki, a Karota muna da mota kusan 64, amma yanzu a matsayin da muke kai mota takwas ko tara ne, takwas ita ce take aiki da rai, take aiki a hukumar Karota. Duk da alhamdulillah mai girma gwamna mun kai mai kuka, nan take ya sahale mana, ya amince mana. Yanzu ana nan ana gyaran motocin, nan da ba da daɗewa ba motocinmu za su fito daga wajen gyara, kuma za a sai mana wasu motocin, muna sa rai nan gaba kaɗan so aiki zai kankama. Wannan na gaya miki ɗan kaɗan daga irin ciki. Yanzu misali abu na gaba shine misali harkar haraji.
Haraji, kuɗaɗen shiga.
Waybill.
Shigo shi ma ana ta koke-koke da shi.
Yawwa, to wannan harkar waybill ɗin hanya ce wacce ake tara kuɗin haraji, ake yi wa, ake shigarwa da gwamnati, gwamnati take dawowa take gyara wa mutane tituna, take masa aikin ayyukan alheri. Amma an wayi gari yanzu kusan waybill ɗin a waje ake buga shi. Yanzu zaka shiga cikin gida mace sai ta ki je cikin gida mace ta sai miki da waybill, ki zo waje ki je ki siya.
Abin Karota?
Abin Karota. Saboda yadda abubuwan suka taɓarɓare, harkar ta zama babu control, babu kowa yana yin abin da ya ga dama ne, ta ci gaba barkatai. To amma shi ma mun ɗauki mataki kusan A yanzu haka mun kama.
A yanzu haka. An daƙile.
Mun fara, ai aikin babba ne.
Ba zai daƙile ba?
Zai daƙile da yardar Allah. Mun ɗauki mataki kuma an fara ganin hasken abin. Mun kama mutane wanda suke da hannu a wannan harkar kusa sama da mutum 27. Ko ɗazu ma da jiya da yau da shekaran jiya ma muna da wasu a tsare wanda su ma ana nan za a bincike su, kuma za mu ci gaba da wannan bincike. Wanda muka kama mun kai su an gurfanar da su, an kai su kurkuku, an gurfanar da su a gaban alƙali, kuma za a ci gaba da shari'a, kuma za mu ci gaba da kamawa muna kaiwa ana bincike, kuma ba za mu saurara ba, saboda duk wanda yake wa gwamnati yake wannan harkar forgery na buga web fake receipt na waybill da sauransu, ai zagon ƙasa yake wa gwamnati. To kuma mu za mu sa kafar wando da duk wanda yake wa gwamnati zagon ƙasa, ba za mu ɗaga ƙafa ba, ba za mu saurara ba. Mun shirya komai ai doka, ita doka kawai ai bi ta, a tsaya a kanta, sai a zauna lafiya.
kuma
Kuma sanda na zo ofis, abin da na fara magana a kansa yana daga ciki cewa muna kira jama'a a daina abin da ake yi. Aka kafin mu fara sai da muka ja kunne, kuma muka ja kunne ba a daina ba, kuma muka fara ɗaukan mataki. Saboda haka babu ruwanmu a yanzu, duk girman ka, duk kusancinka da mu, duk komai waye kai.
A harkar nan, ko a ina kake, in dai kama kama ka da laifin ba daidai ba, to za mu ɗauki mataki mu daidai mu yi maka hukunci daidai da abin da doka ta tanada.
A ka san wani lokacin batun daƙile harkar kuɗi abu ne mai wahalar gaske. Shi wannan buga rasit ɗin nan, kamar yadda muke samun labari, ko ka buga shi ka ce ga naka, wani zai iya zuwa ya je ya yi samfurinsa. Ko a ranar ne ma yanda muka samu labari. Dan abin ya karaɗe gari, sai a ce za a iya buga shi, ka bugo naka, to ta yaya za ku da irin waɗannan?
Mun ɗauki mataki. Yanzu mun daƙile wancan, kuma yanzu mun ɗauki wasu matakai nan Allah ya yarda mun shigo da wani tsari wanda zai maganin wannan bige-bigen receipt ɗin da ake. Na farko, harka ce ta sirri, ba zan faɗe ta a gidan rediyo ba, saboda ba za ka ba da leakage, satar ansa ba. Amma dai matakan da muka ɗauka yanzu na shirye-shirye, wanda mun ɗauki wani nan da kwana 30 za mu ci gaba da wani tsari da muka ɗauko da shi wajen harkar sai da receipt ɗin nan, wanda bayan kwana 30 za mu kuma dawo mu yi wani tsarin wanda kuma shi ma zai taimaka wajen canja wancan tsarin da aka yi. Saboda haka mun gama tanadin mu, mun gama yin duk abin da muka shirya yanzu akan harkar waybill, kuma da yardar Allah, da waybill da manifest da sauran rasitai da ake bugawa na harkar kuɗin haraji, in Allah ya yarda za mu mun ɗauko hanyar maganin sa da yardar Allah.
Injiniya Faisal Mahmud Kabir, idan ka duba zaka ga wani lokacin karɓar haraji zaka ga al'umma ana ta baba da su, musamman harkar kuɗaɗen shiga. Sai su ce mu ba mu ga abin da ake mana da su. Wani tabbaci kake da shi in ku zo kun kawo wannan gyara za a dinga nuna al'umma cewa fa kuɗin karotan nan ga inda ake zuba shi? Ko wani dabaru da kuka dan al'umma su dinga gamsuwa? Ce kamar su ce a titi kaza fa da aka yi fa aka yi kaza, Karota ce ta yi kaza, ko kuma akwai wani abu dabara da za ku
Wannan na so in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa wannan tsarin namu daban yake. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, al'ummar jihar Kano ne a zuciyarsa. Kuma mu da muke aiki tare da shi mun san haka, mun san abin da yake damunsa. Gwamnatinmu mun zo ne mu hidimta, ba zuwa muka yi mu tara dukiya mu zuba kuɗaɗe a cikin aljihunan mu ba. Wannan baya cikin lissafin mu. Babban abin da yake a gaban mu shine mu gina aiki, mu ɗora aiki a inda ya dace. Babban abin da yake a gaban mu shine mu tabbatarwa da al'umma abin da muka zo musu na alƙawari mun cika musu, kuma a hakan za mu tafi, a hakan za mu gina, kuma da yardar Allah za su gani. Wannan kuɗaɗe da muke ƙoƙarin tarawa gwamnati, za su ga abin da gwamnati za ta yi musu, saboda wanda yake jagorantar gwamnatin kishin al'umma ne a cikinsa, a zuciyarsa. Mu ma kuma da ya kawo mu, ya kawo mu ne saboda yana da yaƙinin muna da daidai gwargwado za mu kwatanta wajen tsaida gaskiya da adalci da kuma kishin al'ummar a cikin zukatanmu.
A to Injiniya Faisal Mahmud Kabir, a hukumar Karota mun maganar ma'aikata. A ma'aikatan nan naka yawanci matasa ne. Ko ka sai ka ji ana cewa an na tashi ma wannan a unguwa da yanda zan yi ma yanda baya ji ɗin nan, kawai Karota zan kai shi. Ni ma ɗan uwana wani yana ɗan shi aika zan ce ni Karota fa zan kai shi. Kowa dan ya ɗebo kwasha ya ce Karota zai kai. Ya za ka yi da waɗannan da kowa ya ɗebo sai ce to ta ya za ku tsaftace, ta ya ku gyara su?
To ai alhamdulillah.
Ita ana kallon ta haka ne, kai wannan ɗanka ai ba shi da kaza, ba a so a bi faɗa.
To wannan shine abin da nake wrong perception, shine mummunan tunani da mutane suke yi a kai. Amma abin ba haka ba ne. Ko da mutum wannan ɗabi'ar ce yana shaye-shaye ko wani abu, ai shi ma ɗan Kano ne. Ɗan Kano ne kuma yana da haƙƙi a Kano a cikin, kuma bai kamata a bar shi a wannan ba. Kuma akwai tanadi, ba haka abin yake ba a zahiri. Yawanci, amin, a baɗini, a yawanci a yanzu a Karota muna da masu masters, masters, masters wanda ba za su ƙidayu ba. Digiri, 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 wallahi ina gaya miki ba za su ƙidayu ba. Diploma ma ba adadinta. Kuma su ma irin waɗannan ɗin akwai su. Amma muna da wani tsari yanzu wanda muka zo, in Allah ya yarda nan gaba kaɗan za mu yi, saboda ina da kyakkyawan niyya da manufa ta kyautata yanayin rayuwar su ma'aikatan. Ai abin da yake haifar da wancan rashin kirkin da rashin gaskiyar, ai rashin kyakkyawan yanayi ne na aiki. Idan ka ba mutum kyakkyawan yanayi, ka ba shi kyakkyawan rayuwa, ka mai tanadi na gari, zai tsaya maka aiki. Su ma'aikatan, babban abin da yake a gaban mu a yanzu shine za mu yi ƙoƙari mu ba su horo na musamman. Su kuma wa'innan wanda ake ɗauka ake musu wannan kallon, su ma ai horon za ka ba su. Idan ka ba su horo mai kyau, sai ka samo musu tanadi ta yadda daga wannan horon kuma za su samu su yi karatu. Bari in baki wani misali.
A ƙarƙashin wancan lokaci da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa Karota, lokacin shi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana gwamnan jihar Kano. To shugaban Karota na wancan lokacin, Injiniya Digol, wanda shi ne yanzu kwamishinan sufuri na jihar Kano.
Na jihar Kano.
A wancan gaɓar ya samar da wani tsari na lokacin da ake gabatar da aiki na su 'yan Karota, ana ba su dama su je su yi karatu. Idan suka yi karatu suka dawo cikin karatu, suka dawo daga karatunsu, sai a ƙara musu girma ko a ƙara musu darajar wajen muƙamin da suke kaisa a wannan lokaci. Shi a yanzu magana nake gaya miki, shi Digol lokacin yana wannan yana kwamishina a wancan lokaci, ya samar da wannan gaɓar, wanda yanzu a cikin wa'inda ya samar da wannan damar suka je suka yi karatu a hukumar Karota, ina so in tabbatar miki da yawa daga cikinsu wasu suna ganin ma yanzu Karota ta yi musu ƙanƙanta. Yanzu da yawa wasu suna police, wasu sun tafi DSS, wasu suna aikin soja. Ina mai tabbatar miki da wannan. Kuma Karota ce ta ƙyanƙyashe su.
Eh, sun samu ci gaba.
Ana ganin su su ne fitinannu a al'umma, suka shigo Karota, aka ba su ilimi, aka horar da su, Suka horu, suka sami ilimi, har su yau gashi nan da yawa daga cikin su ma suna ganin Karotar ma ta yi musu ƙanƙanta, sun tafi babbar, suna ganin ga wata ma'aikata ta ƙasa ma sun tafi.
aka horar da su, suka horu kuma.
Muna da su da yawa, muna da su a rubuce. In ana buƙatar adadin su ma duk za mu iya kawo muku, suna nan, ba abu ne na hira ba. So saboda haka a yanzu wannan tsarin shi ma za mu dawo da shi.
Alhamdulillah.
Za mu ci gaba da shi, za mu bunƙasa shi, za mu kyautata yanayin walwalar ma'aikatan nan namu. Amma abin da ba za mu yarda da shi ba shine son zuciya da rashin kula da aiki da wasa da cin hanci da rashawa.
To kuma siyasa ba ta shigo ciki ba?
Ai daga yadda muka fara aikin mu, ba sai na faɗa ba, kin san babu maganar siyasa ta shigo cikin wannan lamari. Daga yadda muka fara kama ludayin aikin Karota a yanzu, maganar siyasa wannan ajiye ta a gefe. Al'ummar jihar Kano muke kallo. Rayuwar al'ummar, inganta rayuwar al'ummar jihar Kano muke. Ba za ki raba harkar sufuri da harkar tsaro da harkar tattalin arziki ba, abu ɗaya ne. Idan babu harkar sufuri, to tsaro zai samu matsala. Idan babu harkar sufuri, tattalin arziki zai samu matsala. So a irin wannan matsaloli na harkar sufuri, harkar tattalin arziki da harkar tsaro, ba a siyasa, ba a wasa.
Ba a shigar da siyasa.
Ba za mu yi abin Da lafiya.
Lafiya.
Ba za mu yi abin da to ai ita kanta lafiyar ai tana da alaka da Karota, dan yanzu aka zo aka karo, aka jiwo wani, aka buge wani ya faɗi, ai zai ji ciwo. Yana da alaka da Karota. Hatsari ai ba abin da baya haifarwa, za a rasu, za a yi rashin lafiya, za a karye, za a ji ciwo. So irin wayannan abubuwan bai kamata siyasa ta shigo ciki ba. Za mu iya abin da za mu yi. Babban burinmu shine yadda al'ummar jihar Kano suka fito, suka yi ɗango, suka danna mana wannan ƙuri'a. Suka fito, ki kalli yadda jama'a suka fito, suka zo da kyakkyawan fata da niyya mai kyau da sa ran yin alheri, suka zo ranar da aka rantsar da mai girma gwamna. Duk wanda yake kishin jihar Kano sai ya zubi da hawaye saboda soyayyar da aka nuna mana. To yaya za mu yi mu bari mu zubar da wannan martaba da mutunci da al'umma suka yi mana da amana da suka ba mu? Kin san ba za mu yi wasa da ita ba.
Wato Injiniya Faisal Mahmud Kabir, ina ga za mu je a sha ruwa, alabashi sai mu dawo. Kuma masu sauraron mu, insha Allahu nan da minti 1 zuwa 2 za mu ba wa shi MD na Karota ya sha ruwa mu dawo. Kuma za a same mu an jima kaɗan akan layukan mu kamar haka: a 08135210991, akwai 08085959005. Za ku kira mu kai tsaye idan akwai wanda yake da tambaya mai ma'ana ko kuma shawarwari ga MD na Karota, Injiniya Faisal Mahmud Kabir. Za ku iya bashi kai tsaye daga nan Express Radio Gaskiya Dokin Ƙarfe. Zan sake faɗa wannan lambobi. Karota, wato Injiniya Faisal Mahmud Kabir, wanda alhamdulillah mun shafa mintuna 30 da shi muna jin batutuwa da dama, musamman daga tarihinsa zuwa Abin da ya shafi hukumar da ƙalubalen da aka tarar da irin yadda ƙoƙarin da suke gurin shawo kan irin matsaloli da suka tarar da ita a ita wannan hukumar Karota, har mun taɓa batun ma'aikata da makamantansu. Kuma mun yi alƙawari cewa insha Allahu idan muka dawo an jima kaɗan za mu buɗe layukan mu kamar da muka bayar domin a gana da shi kai tsaye gurin faɗar matsaloli ko kuma in akwai shawarwari. Ga shi yau za a haɗu da MD a daidai wannan lokaci daga nan Express Radio Gaskiya Dokin Ƙarfe a kan mita 90.3 a kan zangon FM. Kuma sunana Salamatu Sabo Bakin Zo nake jagorantar wannan shiri. MD, idan muka sake dawowa mun ci za mu yi maganar 'yan adaidaita sahu. Ina tsakanin ku da su, wani tanadi ake gurin tsaftacewa kan abin da ya tafi harkar tsaro, masu an fi alaƙanta harkar tsaro, harkar su waye ma 'yan tsaro, hanyar tantance su, hanyoyin da ya kamata a bi da ku kanku da a gudu tare a tsira tare da tsakanin ku da 'yan sahu.
To, alaƙar mu da 'yan sahu alaƙa ce mai ƙarfi. Mutanenmu ne, muna jin daɗi da su kuma muna alfahari da su, kuma muna godiya. Bari amfani da wannan dama ma a gare su bisa ƙoƙarin da suka yi da jajircewar da suka yi wajen ba mu gudunmawa har muka kai ga wannan nasara muka ci wannan zaɓe. Sun ba mu gudunmawa matuƙa. Kuma alhamdulillah muna nan muna sauraron su, muna maganganu da su, mun fara tattaunawa ta yadda za mu haɗa kansu ma gaba ɗaya domin mu fahimci ma inda aka dosa. Suna da ƙungiyoyinsu daban-daban daban-daban, kuma alhamdulillahi muna da shiri musamman akan su 'yan adaidaita sahu na yadda za mu warware dukkanin wata matsala da muke kallon za ta iya tasowa ko kuma take a yanzu a ƙasa a harkar adaidaita sahu ɗin. Muna da shiri na bunƙasa tsarin su domin kawo da samar da wani yanayi wanda za mu tsaftace ita kanta harkar tasu. Amma wannan baya nufi da alaƙa da cewa shikenan babu ɓata gari a cikin su. Alal haƙiƙa akwai wanda dole in ka yabi wa'incan, to dole kuma su sai ka ranƙwashe su, ka ɗan musu bulalar cewa to a ɗan daidaita sahu. Abin da yasa muke faɗar haka shine saboda dama ba a ɓari gaba ɗaya a ce an kwashe duka. Su 'yan adaidaita sahu, insha Allahu nan gaba kaɗan za a ji tanade-tanade da muke da shi a kansu. Kuma zance abin tattaunawa ta yi nisa tsakaninmu da shugabanninmu ta yadda za mu ɓullo da inganta tsarin 'yan adaidaita sahun a ita wannan jihar Kano, a wannan jiha tamu mai albarka. Saboda haka ina tabbatar miki ba mu da wata matsala wacce za a ce ga ta nan babba a cikinta. Illa iyakaci muna kira gare su da cewa za mu zo da shawarwari da umarni da ƙa'idoji wanda za su zo nan gaba don bunƙasa wannan sana'a tasu da samar da tsaro
Tsaro.
a jihar Kano. Suna da gudunmawa 100% da za su bayar a harkar maganin tsaro da ake fuskanta, da kuma shiri da muka zo da shi na daƙule wannan ƙwace-ƙwacen waya da ake yi a cikin adaidaita sahu, da kuma a ƙwace su kansu da wasu za su ƙwace musu babur ko wasu za su hau su yi wani ta'adda da wannan adaidaita sahu. Duk muna sane da wannan, kuma muna nan muna nazari, muna tattaunawa, za mu zo da tsarin. Muna da tsari nan gaba da zai zo insha Allahu bisa sahalewar mai girma gwamna na ma tantance adadin adaidaita sahun nan da suke zirga-zirga a jihar Kano Da masu tuƙa su.
Da masu tuƙa su. Da an Ana cewa duk ba 'yan Kano ba alal misali.
Dama akwai dokoki. To ko ba ɗan Kano ba ne kai, In ka zo ka bi dokar Kano, ai sai ka zauna lafiya.
Wai dai haka ne.
Za mu zo da dokokinmu da tsarukanmu, dama kuma suna nan, in aka bi ta to za a zauna lafiya da mu. Hatta abubuwan da duk aka yi musu na tantancewa a baya, za mu dawo mu duba mu gani, mu tantance kuma mu ɗora akan inda aka tsaya a baya domin inganta rayuwarsu da inganta sana'arsu. Kamar yadda na gaya miki, Kano gari ne na wanda yake cike da harkar kasuwanci. Taken jihar Kano shine tumbin aminan Kano tumbin giwa, kuma tutiyar mu shine tushe ne, cibiya ce ta harkar kasuwanci.
Kano tumbin
Kuma kasuwanci, kamar yadda nake faɗa ko da wani lokaci, yana da alaƙa da harkar sufuri. So harkar sufuri tana da muhimmanci wajen inganta harkar kasuwanci a jihar Kano, kuma wa'innan 'yan adaidaita sahu suna ba da gudunmawa 100% don inganta harkar sufuri a jihar Kano. Saboda haka za mu ɓullo da tsare-tsare da rijista Ta musamman wacce za mu tabbatar da mun inganta tsarin 'yan adaidaita sahu, mun tantance su, kuma mu fito da wani tsari wanda zai yi maganin wannan rashin tsaro da sace-sace da yanke-yanke da ake yi a wannan tsari na 'yan adaidaita sahu, wanda idan muka kawo shi, da yardar Allah zai yi maganin wa'innan duk matsaloli. Fatanmu da su shine su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya. Za kuma mu zauna da duk wani mai adaidaita sahu lafiya, matuƙar zai bi doka da oda. Amma ba za mu yarda da duk wani ɗan adaidaita sahun da zai saɓa doka da oda don yana tutiyar wani abu ba. Yawwa, wannan ina faɗa ne don kowa ya sani. Yawwa.
To alhamdulillah, za mu koma batun harkar tashoshi. Shi ma mun jiyo ka.
Na'am.
Kana ta zagaye tashoshi daban-daban, kuma kowanne ne da kai maka koke-koke, sai wannan ya ce an karɓi gurin su, an yi kaza, tashar ta tsuke. Ya za ku yi da waɗannan maganar tashoshi?
To kina maganar tashoshin nan ma na ji raina ya ɓaci. Allah, saboda yadda na ga tashoshin nan na jamu jihar Kano.
Ka zaga da yawa ne?
Na zaga wanda akalla na zaga a yanzu, na zaga kusan guda shida ko bakwai.
Manya-manya.
Manya-manya.
Ya aka tarar da su to?
Ba daɗi, ba daɗi. Yadda na ga tashoshin jihar Kano da yadda Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar tashoshin nan, yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsara tashoshin nan a matsayinsa na kwamishina, a yadda yanzu kuma tashoshin nan suka koma, duk wanda ya je ya gani sai ya ji zuciyarsa ba daɗi, musamman in kana kishin jihar Kano kuma kana kishin kasuwanci da tsaro a jihar Kano. Ina jaddada miki cewa, ina jaddada wa al'ummar jihar Kano cewa ba yadda za a yi ka raba tsaro da tattalin arziki da harkar sufuri. Harkar sufuri tana ba da gagarumar gudunmawa wajen inganta waɗannan abubuwa, tsaro da harkar tattalin arziki. Bari in baki misali, tashar Ƙofar Ruwa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya inganta tashar nan. Zuwansa na dawowarsa ta biyu, kafin ya dawo ɗin an yi ƙoƙarin a yanka tashar a sayar da ita, a rarraba ta. Amma da ya dawo ya ƙi yarda, ya rushe wancan tsarin, ya bar mutane suka ci gaba da harkarsu a cikin tashoshin nan. Kuma ya ba wa a lokacin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf yana kwamishina na ayyuka, wanda tashoshin suke ƙarƙashinsa. Aka tsara tashoshin nan domin a inganta su, a gyara su. Amma saboda ƙurewar lokaci suka tafi, aikin bai wakana ba. Amma bayan tafiyarsu, yanzu tashar Ƙofar Ruwa kashi 70 ko in ce miki 60 cikin 100 an gine ta, an gine mata, an gine ta da shaguna. Saboda haka wannan tasha ce wacce ba Najeriya ba, Afirka, musamman Afirka ta Yamma, ba ranar da ba a shigowa daga wannan ƙasashe a zo a ci kasuwa a Ƙofar Ruwa, a tashar Ƙofar Ruwa, a ɗibi mutane a harkar hada-hada. Amma yanzu an yanke tashar kashi 60 cikin 100, an yanke ta, an gine ta, ta koma kasuwa, hada-hadar kawai kasuwanci ake. Saboda haka ina direbobin ba yadda za su yi, ina za su aje motocinsu? Dole sai sun fito waje sun aje mota. Ba filin da za a zo a yi wannan hada-hadar. Ta kai shine nake gaya miki, wannan ya daƙile harkar tattalin arziki da harkar tsaro a wannan jihar. Saboda tasha matattara ce, kana buƙatar ka samar da yanayi mai kyau, to amma babu. Masu shigowa su yi saboda takura ba za su shigo su yi harkar ba. 'Yan kasuwarmu suna kuka rashin ciniki.
Wannan shine dalilai.
Wannan dalilai ne, yana daga ciki.
Yanzu meye abin yi?
A'a, dalilai mun rubuta report kuma mun tura mai girma gwamna, za mu gaya masa abin da ya dace. Dama kuma shi ya tsara tashar, shi ya kishin rusa wancan tsari da aka yi na a yanka tashar.
Lokacin yana kwamishina.
Lokacin yana kwamishina. To yanzu ya dawo, saboda ita niyya mai kyau idan ka kafa ta, to in Allah da sai niyyar ta dawo, sai Allah ya tabbatar maka da abin da kake buƙata da kyakkyawan niyyarka. To yanzu ya dawo, mun tura mishi da shawara. Muna so yanzu nan ba da lokaci ba, na san in Allah da mai girma gwamna zai ba wa shugaban MD na KNUPDA ya je shi ma ya gano halin da ake ciki.
Halin da ake Sai wace tashar kuma aka liƙa?
Ki je tashar 'Yan Kaba.
Nan 'Yan Kaba.
'Yan Kaba. Ita takaicinta ma shine magudanan ruwan ma da suke cikin tashar an gine su. Kuma su ba ma shaguna ko abin nan ba, su store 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 store, 'yan jari hujja sun shiga tashar sun gina manya-manyan store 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 na aje kaya.
Hanyar da ruwa zai bi ya fita, yanzu aka yi ruwa a tashar ba za ki iya shiga ba saboda ba hanyar fitar ruwa, an gine. To kin ga wannan ba abu ne wanda yake mu ba za mu yarda da shi ba. Tasha ce ita ma mai tarihi, mai daraja, wacce take mutane sama da mutum 50,000 suke amfani da tashar nan, suke kai kawo a ciki, suke neman harkar rayuwarsu, amma an gine rabinta. Wannan abin yana da ciwo. A Kano, yadda Allah ya albarkace mu da yawan al'umma, muke ƙara haihuwa, muke ƙara, kamata a ce muna ƙara samun tashoshi, ba lalata tashoshin da muke da su ba. Kuma su ma wannan tashar ta 'Yan Kaba, ita ma an yi design ɗinta. Abba ne, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ya yi design ɗinta a matsayinsa na kwamishina. Ya fitar da mata da duk tsarin da yake so a yi a lokacin, bisa umarnin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma da aka zo, maimakon a gina akan abin da aka yi aka bari na alheri, aka yi fatali da wannan tsarin.
Maybe ko saboda kuɗaɗen shiga ɗin da ake ganin in aka irin wani lokacin akan duba aka ce wai zamani.
Yanzu tsakaninki da Allah, me abin kuɗin shiga a sai da a gina store a cikin tasha? Me za ka samu a gina store a cikin tasha?
Biyan kuɗin ground rent da
Ground rent ya kai abin da za ka yi generating a harkar waybill da manifest a wannan tashar? Kuma ba a kallon lalacewar tattalin arzikin da ake jawo wa al'umma. Yanzu 'yan kasuwa da suke shigowa yanzu da yawa sun daina shigowa saboda rashin yanayi mai kyau na harkokin tashoshin. Ga harkar tsaro. In za ki shiga tasha ki aiki a tasha, duk wanda zai shiga tasha ana da record ɗinsa, an san me ya zo, an san daga inda zai zo. Yanzu fa duk wani mara gaskiya ma zai iya zuwa ko ina ne ya hau mota ya tafiyarsa. Saboda me? Saboda tashoshin ba sa aiki, an lalata tashoshin.
'Yan Kaba ita yanzu wannan, to sai kuma wacce?
To je ki ƙofar tashar Unguwa Uku.
Unguwa Uku na ita ma.
Ki dubi girman tashar nan. Bana mantawa, muna ƙanana mun je gaida kakanninmu, muna shiga tashar mu ta wasan ƙwallo a can ƙarshe, ba a iya kana ƙarshen wannan girman tashar.
Tsohuwar tasha ce mai tarihi.
Tsohuwar tasha ce mai matuƙar tarihi. A yanayin alƙalma da suka nuna, sama da mutum 100,000 suna amfana da wannan tashar. Shiga da fice, eh, a lokacin da aka yi wancan alƙalma. Amma yanzu ki shiga tashi ki gani, sai kin yi kuka. Inda kina kishin al'ummar jihar Kano, kina kishin sufuri, kina kishin tattalin arziki, kina kuma fargabar tsaro a jihar Kano, in kika shiga tashar Unguwa Uku sai kin zubar da kwalle. An gine ni wani gida na gani ma na ɗauka gidan kwana ne, yanayinsa sai ga kamar gidan kwana ne a cikin tasha. Ai da kuma ka je to ga mamaki ne, office ne, gidan kwana ne, ni ban gane ba, amma duk an gine ta.
Wai shaguna
da shaguna da gidaje, wani yanayin ko office ne aka yi ko meye dai, gashi hawa hawa. Ki shiga ki gani, ki tura. An gine tashar Unguwa Uku ita ma an matse ta.
Ba kuma tashi abin 'yan sanda ba, ofishin 'yan sanda ne ko na wani?
Ofishin 'yan sanda ai ba laifi ba ne kai ofishin 'yan sanda. Dama a ka'ida, a design ɗin da ma aka yi a baya, akwai ofishin 'yan sanda, akwai gidan mai, akwai mafitsara, in aminan toilet. Yawa. To sannan akwai kasuwa. Misali, an yarda a tasha, jikin bangon tasha ka gina shaguna a jikin bangon tasha ya kewaye, saboda matafiya idan sun zo za su yi siye-siyen su a wannan waje. Wannan ba laifi ba ne. Amma ka shigo tsakiyar kasuwa, ku ga daddala kasuwa, ku gina shaguna, ku gina gidaje, wannan ba kishi ba ne, wannan ba son ci gaban al'ummar jihar Kano ba ne. Ai Allah ya wa Kano albarka. Idan ana son a yi kasuwanci, a tafi filin Allah mana a yanka kasuwa a gina.
Amma a MD, ba ku bincike kun gani dalilan da isa wani lokacin ake yin shagunan ba? Ba mamaki wani ne ya danna wani a cikin harkokin, wani ne ya fi alfanun talakan akan wani abin da
Babu wani dalili, babu wani dalili da zai sa gwamnati ta tanaji tashan mota inda al'umma, wasu tashoshin nan fa tun kakanni da iyaye suka samar da su saboda kyakkyawan tunanin su cewa al'umma za ta bunƙasa, al'umma za ta yi yawa, nan gaba al'umma za su mori wannan waje. Kuma shi kenan, saboda san abin hannu da san abin duniya, sai a zo a yanka tashar a sai da ita, a mai da ita kasuwa. Tasha daban, kasuwa daban. In ana son kasuwa, a je a yanka fili, a yanka wa mutane kasuwa, Allah ya sa wa kasuwa albarka, a kasuwanci a wajen. Ai akwai kasuwannin ga suna ci. Yanzu shikenan, sai kenan sai ko yanzu mu je mu ce mun rushe yankin kasuwar Sabon Gari, mun mai da ita tasha, a nan a dinga ɗaukar lodi. Kasuwa daban, tasha daban. To haka ya kamata a bi. Kuma tashoshin nan duk an tsara su a yadda ya kamata a yi su. Me yasa za a canja su daga tsarin da aka tsara su don al'umma su amfana? Kuma yanzu tashar Yanzu su wa'inda suka zo suka yanyanka tashar, idan direbobinmu sun direbobi masu ci masu fatauci sun shigo, a ina za su aje motocinsu? Mu kuma a matsayin mu shine idan muka kama ka a titi kana lodi, laifi ne, kama kaza ne.
Yanzu mai girma MD dai bai samu wani record a rubuce na dalilin da isa aka mai ake yankan tasha Ba ka da record?
Babu dalili. Ba wani record, ba wani dalili. Dalilin kawai shine son zuciya. Kawai shine ƙwaya ɗaya, son zuciya. Dalili kawai shine son zuciya. Ba ka da wani dalilin da zai sa yanzu ka je kawai ka yanka kasuwa.
Zaka ga an ce ga dalilin da yasa ne kaza duk
Babu dalilin, ba wani dalili da muka samu da yasa aka yanka tasha.
To sai wace kasuwa kuka leƙa?
Kuma babu. Na leƙa kasuwar Rijiyar Zaki, tashar Rijiyar Zaki, ita ma an gine ta, ita ma abin ba daɗin gani.
Rijiyar Zaki.
Rijiyar Zaki ita ma ba daɗin gani, ita ma an gine ta. Ita ma kuma mun yi rubutu mun ba mai girma gwamna shawara, kuma dama shi ne ma ya samar da tashar. A lokacinsa ne ya yi shawara, aka ga yadda ya kamata a kai tashar nan, ya ba da, ya amince aka yi tashar. To yanzu duk an yanke ta, an gududdube ta.
Amma MD, wani lokacin idan ku shiga tashoshin nan, kuna zama da waɗanda suke amfanuwa a gurin, ku ji a da wannan da wannan wanne ne?
Ajiya Salamatu, Ajiya Salamatu, Bari duk zagayen da na yi an yi recording.
Ko sun gamsu sun bi wancan tsarin?
Duk shugabannin tashar nan abin da suke fata shine a zo a dawo musu da tashar su yadda take da. Duk wanda muka samu a cikin tasha ba su yarda da wannan tsarin ba.
Su yarda wancan tsarin
Kuka suke su ma, ai an kware su. Harka neman abincin su ne. Ciniki yayi ƙasa, kasuwancin ba a shigowa.
Amma kuma da ai da bakin su ya shiru kake ji.
To ya za ka yi in an fi ƙarfin ka? Ya za ka yi in an fi ƙarfin ka? Ai ƙarfin sa aka fi. Gwamnati wasa ce?
Ba su koka a baya ba, eh.
Ai gwamnati ba wasa ba ce. To yanzu kuma sun samu gwamnatin za su faɗo, gwamnatin yanci za su faɗa abin da ya dame su. Ai da yan sanda da sojoji ake zuwa a tare su a gini. Yanzu mun ko mun shiga mun gani, mun ce za mu rubuta mai girma gwamna mu ba da shawara a mai da tasha yadda take da, domin amfanar al'umma. In a yanzu a jihar Kano in ba mu kirkiro sababbin tashoshi na zamani ba, bai kamata kuma mu gine tashoshin da muka gada iyaye da kakanni ba, mu hana 'ya'yanmu da jikokinmu amfani da wannan waje, mu lalata tattalin arziki, mu lalata tsarin tsaro.
To amma
Wallahi ba za mu yarda da wannan ba, Hajiya Salamatu, ina ga miki.
To MD, wanda waɗannan tashoshi kuna so ku ƙara samar da wasu ne, tunda ka kullum kamar da faɗa kullum da haihuwa ake daɗa samun ƙofofin harkar samun shi kansa cinikin ma kullum daɗa bunƙasa yake.
Muna Na farko ma dawo da martabar dama tukun, ta daɗin ma ta dawo tukun kafin ka fara To ai na gaya miki, ai ita tasha ba rana ɗaya ke kafa ta ba, albarka ce take yanzuwa har wani lokaci.
Ai wannan babban aiki ne ja kuma.
Yanzu misali, yaya zaki kice kin tada tashar Ƙofar Ruwa? Harkar da tashar da ina jin in ba a sa ba ta fi shekara 50 ko kusa da haka. Allah ya mata albarka, wayanda suka kafa ta sun tafi, wasu sun zo sun zo, kuma shikenan yanzu sai ka zo ka ce ka tashe ta.
Su ma sun daɗe.
Ai ba kai mata adalci ba. Abinda suka zo aka tarar, wanda suka saba shigowa suke harkar nan a tasha, suka saba su fito daga West Africa su shigo cikin Najeriya, su shigo cikin jihar Kano, su kawo mana arziki, su kwashi arzikin mu su fita da shi, a samu cewa kai kawo na arziki na tattalin arziki ya bunƙasa, an toshe hanyar. Ai Gombe babban abin da yake gaban mu da mu da shawarar da muke ba mu dawo da martabar tashoshin ma, jama'ar da suka daina zuwa su dawo su ci gaba da harkoki, harkar arzikin ta dawo, tsaron mu ya zama muna da kwanciyar hankali akan harkar tsaro, mu inganta harkar sufuri a jihar Kano. Ba fa ƙasa da ta ci gaba, duk ci gaban ƙasa a duniya sufuri ne number one.
To MD, Engineer Faisal Mahmud Kabir, MD na Karota. Amma kuma koma kuma ɗan baya kaɗan gurin ma'aikatanka. A za ka ji an ce wannan a kullum a ce ɗan jami'an Karota, ai in ba shi ba ɗan Kano sai da jami'an, kuma sai da kayan aiki da wani abu ko makami ko wani abu da za a yi maganin su. To ko ta yaya za a yi wannan kenan?
Kamar yaya?
Kamar Su riƙe, ko irin alal misali a ce mutum ya riƙe gora, ka gansu da gora da wani abu haka a hannayensu.
Jami'an mu su riƙe makami?
Sai a ce wai ai kunnen kannan ƙashi ne da ƴan al'umma, in ba su gani ba ba za a tsaya ba. To ku ya za ku yi da gora ko kuma da me za a ci gaba da yin harkar?
To ba wata doka da ta ba wa jami'in Karota ya ɗauki makami.
Don al'umma su ji ne. Kuma wannan ma To alhamdulillah.
Don al'umma su ji, ba wata doka. Kuma duk wata doka da ake da ita ta yadda za a tafi da harkar aikin Karota tana nan a rubuce. Kuma muna nan muna shirin ci gaba da bawa ma'aikatanmu horo na harkokin doka ba tare da makami al'umma ba.
Ba tare da makami ko wani abu da zai razana al'umma ba.
Duk wanda ya wannan ya ɗauki doka a kansa kuma a hannunsa. Kuma ku al'ummar jiha gaba ɗaya, al'ummarmu suna da gudunmawa da za su bayar.
Su ma sai an tashi gaba
Yanzu da yawa Waya ake bugo min ko a bugo jami'an mu cewa a waje kaza ana kaza. Kuma ba ma kafa ƙasa a gwiwa, za mu ɗauki mota mu je mu gani.
Kuna da lambobi da ake
Muna da lambobi zan bayar da ake kira, wanda idan an ga wani abu na rashin daɗi na mutanenmu a gaya mana, kuma ana gaya mana, kuma muna zuwa, kuma muna ɗaukan mataki.
Ya kamata.
Amma wani abin shine wani lokaci ba ma'aikatan Karota ne suke yin abin da ƙorafin ba wai gaskiya ba ne. Shi ɗan adam a ɗabi'a baya son canji, yawanci ɗan adam baya son bin doka. To yayin da ka zo ka ce zaka tursasa yin bin dokan nan, to a wannan lokacin kuma sai mutum ya ji ba a kyauta masa ba, sai ya revolting, sai ya nuna shi ba a yi daidai ba, sai hayaniya ta tashi. Amma al haƙiƙa in ka je wani lokacin ka bincike, sai ka ga cewa fa shi ɗan Karota ba laifi yayi ba, doka ya ƙoƙarin ya bi, ya tsare, ya tsare, ya tabbatar da an bi ta. Shi kuma wancan ɗin bai yarda ba.
Ta yaya za ku horar da ma'aikatan ku su gane yadda ake bin mutum da lafazi da
Yana cikin tsarin da muke da shi yanzu. Muna da nan gaba kaɗan muna nan gaba kaɗan insha Allah mun yi magana da mun rubuta wa mai girma gwamna, muna neman sahalewarsa nan gaba ya ba mu dama za mu fara horar da ma'aikatan Karota. Horar horo kala-kala ne, ba horo ne na buga ƙafa da sarawa ba kaɗai. Wannan horo ne shi ma na motsa jiki, amma akwai horo wanda yake tafiya da mu'amala da mutane, da kuma abin da ya shafi harkar, maybe zan ce psychology, ya za a kira harkar halayyar ɗan adam, yadda za a yi amfani da ita wajen daidaita alaƙar 'yan Karota da al'umma.
Mu'amala. halayyar ɗan Al'umma.
Kuma tun yanzu sun fara karɓa. Ana bi ne shi ta doka, ƙoƙarin hana ta ake yi, ba so ake ka yi ta a kama ka ba. Muna so mu tabbatarwa da 'yan Karota cewa tsarin da ake so shine kar ku bari a yi a karya doka, ba a laɓe sai an karya doka a kama ba.
A kama ba.
Duk wannan yana daga cikin abubuwan da muke ta ƙoƙarin in Allah ya da nan gaba kaɗan za mu ɗora wannan abun akan jadawali.
A to, MD Injiniya Faisal Mahmud Kabir. A 'yan Karota akwai wasu gurare da zaka ga akan jibge su a ce sai aiki. Kuna da wasu wurare ne da musamman ga wasu an ce an kai su tasha, wasu a ce an kai su bakin tashoshi ko danja da makamantansu. Yaya da gaske ne kukan assigning ku ce an tura, kamar akwai nan taron zaka ji an ce an jibge su, in ka je ka aje mota sai a kama ka a riƙa da makamantansu, haka abin yake ko kuma kuna da wani tsari daban, ko kuma akwai inda ka'ida ta ce a je a aje?
Duk inda mota take kai kawo, duk inda ake kai kawo a harkar mota ko a daidaita sahu ko babur ko ma mai, in dai sufuri ne, to ɗan Karota yana da haƙƙi a wajen ya tsaya ya kula. Wrong parking, kana tuƙi kana waya da sauran irin wayannan abubuwan. In dai mota za ta gifta ta wajen kuma za haifar da gosulo ko cunkoso, to ɗan Karota ya kamata ya zama yana wajen.
Zai haifar da Kuna tura mutane ku ce kun assigning su zauna a gurin Su kula da
Su kula da wajen. Musamman inda aka san cewa akwai yawan cunkoso, ana samar da yawan cunkoso a waje, to wannan waje ana aje 'yan Karota.
To a wani lokaci sai ga gun da ake buƙata daban, gun da ake tura daban. Ya za ku reviving ɗin wannan
To in akwai wannan, ba zan iya cewa akwai ba, in akwai wannan za mu duba mu gani. Amma daidai gwargwado muna ƙoƙarin mu ga cewa mun baza mutanen mu a ko ina suna aiki.
Bari mu ɗauki layi guda ɗaya.
Kuma ina so in gaya miki, Duk wanda ya laifi a jihar Kano, ba fa cewa aka kuma shikenan ta duk wanda ya duk wanda ya laifi, ɗan Karota yana, in dai ka karya dokar tuƙi, to ɗan Karota yana da dama ya kama kai ka ofis kuma a hukunta ka.
Ruwa ta sha ba. To za ku same mu akan layi haka: 09064997972, akwai 09135646228. Za ku same mu kai tsaye tare da shi MD na Karota akan wannan layi kamar haka, kamar yadda za ku ji mu a daidai ina ga layi na farko ya shigo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To da wa muke tare kai tsaye?
Sai rediyo ya ne.
Eh, Express ne, ga MD na Karota Injiniya Faisal Mahmud ba akwai shawara?
Hajiya Salamu, ina muku fatan alkhairi.
To akwai shawara ga MD na Karota a gurguje akan harkar
Ina yi wa wannan baƙo barka da zuwa da fatan Allah ya masa jagora a cikin ayyuka alkhairi.
Amin. Akwai shawara ne?
Amin, nagode.
Ina magana da Abdurrahman Muhammad daga Gwammaja.
To Abdurrahman, akwai shawara ga MD na Karota akan harkar Karota?
Eh, to mu dai ba abin da za mu ji kudure-kuduren da wannan bawan Allah ya zo da shi a cikin al'umma garin nan.
To.
Sai dai mu masa fatan alkhairi, Allah ya ba shi ikon yin jagoranci.
Amin. Amin. To muna godiya.
Allah ya tallafa masa.
Amin.
Mun gode. To shi sha ya ji abin da kai.
Na gode.
Tashi lafiya.
To assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Yau da wa muke tare kai tsaye? Ina ga layi na ƙarshe.
Kuna magana da Muhammad daga dan karamar hukumar Sumaila.
To daga Sumaila, ga MD na Karota, Injiniya Faisal.
To muna yi wa babban bako barka da zuwa. Ni dai shawara na a nan da zan bayar a ga MD shine akan Karota da ya taimaka ya gyara akan tsayawar da suke yi a daidai gurin da aka tabbatar da kwalta ta lalace, junction, kamar in ka ɗauko daga Obasanjo Road, wannan kana yawa kuna tare da su, haɗari zai iya faruwa, ko ka zo ka baka san da mutum ba ka buge ɗanka, kaga hukuma ce, kuma ba daidai ba ne ba. To zuwa babban bako barka da zuwa. Irin wannan ya kamata a mai girma MD a yi ƙoƙari a gyara irin wannan, kuma su ma su daina tsaya irin wannan matakin da suke tsayawa, saboda musamman ma irin yan adaidaita sahun duka da suke zuwa ba sa sanye da su, sai kaga sun shigo kuma ka zo ka tarar da su. To irin wannan yana zai iya haddasa matsala kamar accident da dai sauransu. To muna yi wa babban bako barka da zuwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To ina ga bari mu ƙara layi guda ɗaya, alabashi sai mu zo mu ƙarƙare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yau da wa muke tare?
Kuna tare da Ishaq Muhammad.
To Ishaq To ga ka ga MD na Karota, Injiniya Faisal Muhammad.
makaranta. Yau muna MD na Karota barka da zuwa wannan gida, hannunmu ne yan kwankwasiya, ko ba haka ba ne?
To muna jin ka.
Muna muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Ba ina da shawara guda ɗaya.
To mece ce shawararka?
Direban babban mota ne taya 12. Ana cewa mi wobin, idan ka yanki wobin ɗin, idan muka taho muka shigo gari, sai kuma su rinka dukan mana mota kamar yadda kake kana da wannan goro.
To ka ji.
Ina fata mana an je da miro.
To shikenan, ina ga shine layi na ƙarshe, MD. Na ƙarƙare da saƙonka ga al'umma, sai kuma ka bashi ansa da abin da yake.
To, alhamdulillah, ga mai shawara wannan Muhammad Sumaila, wannan magana da ya faɗa ta musamman da ya ba da misali a wajen Obasanjo, kusan zan ce yau tun ƙarfe 10 ina wajen, ban bar wajen ba har wajen 12. Su ma'aikatan namu ma ba su san ina wajen ba sai lokacin da na tafi. Na samu wani waje na fake saboda ina samun ƙorafi da yawa a wajen. Kuma abin da yake faruwa shine ana gyaran titin. Karma suna ta ƙoƙarin gyara face-facen tituna, to ana ɗan samun ɗan cunkoso wannan. To amma shawara ce mai kyau, kuma in Allah ya yarda za mu yi nazari a kanta, za mu ci gaba da kawo gyara a cikin wannan.
Akwai Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo ce yana saurara ka ne maka fatan alheri.
Na'am.
Fatan Allah ya riƙa maka. Akwai shi ma wani Ado Doka Koki, shi ma ya ce ne maka fatan alkhairi, saƙonni suna ta shigo mana.
Na'am.
Akwai mutane da yawa sun ce su ne maka fatan Allah ya taya maka a cikin wannan abu naka.
Amin.
To muna yi maka godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Da fatan kuma Allah ya riƙa.
Amin.
Ina ga saƙonka shi kenan ga al'umma, ko akwai wanda faɗa?
Akwai.
To me
Ina kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano da duk wanda suke ji na da su fito kansu da kwarkwata su bawa Karota haɗin kai domin mu gina harkar sufuri da gyara tattalin arziki da tsaro a wannan jiha tamu. Kuma ina so in sanar da ɗaukacin waɗanda suke harkar sufuri suke shigowa jihar Kano domin su harkar kasuwancin su da harkar tuƙe-tuƙen motocin su, da Allah su dawo su zo su ci gaba da wannan harka da ake a jihar Kano. Tsarin ba muna nazarin yadda za a sassauta duk wani tsari da zai hana su ko ya takura musu a cikin wannan harka. Muna neman haɗin kan dukkanin al'ummar jihar Kano su ba mu gudunmawa, mu zo mu gina wannan tafiya tare, mu gyara harkar sufurin nan. Akwai lambobi da nake so in bayar inda lokaci, waɗanda duk ya ga wata matsala ta shafe Karota ya ta kwata kwana, kamar shi wannan mai maganar ana dukan musu mota da gorori, to duk irin wannan sai a bugo waya a gaya mana inda aka yi wannan, za mu tura.
Na
Kuma dama muna da shirin tura jami'ai masu fararen kaya domin gano mana irin wayannan matsaloli. Lambar ita ce 08023608861 ko kuma 0801, amin, 08091626747.
To alhamdulillah.